Amma na gode wa Allah da yau Allah ya nuna mana a jihar Kano da idonmu da kunnenmu Kwamar Aminu Abdulsalam da bakinsa ya buɗe ya ce a matsayinsa na tsohon mataimakin gwamna. Kai Allah, na gode maka da na ga wannan ranar. Bai cimma burinsa ba kuma ba zai taɓa cimma wannan buri ba. Domin in dai ba wai 'yan gidansa ba, babu wani mutum ƙwaya ɗaya da duk faɗin Kano ko ɗan uwa ko maƙwabci ko aboki ko amini ko abokin siyasa da zaka ce yau Kwamar Aminu Abdulsalam ya taɓa maganta masa naira miliyan 1.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
To masu saurare, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa cikin shirin Premier Podcast da muka saba kawo muku lokaci zuwa kan lokaci. A yau mun karɓi bakuncin daraktan yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar Kano, ko kuma ce na gwamnan jihar Kano, Alhaji Sunusi Bature Dawakin Tofa, wanda zai farje gumi a wannan shiri ya faɗi abubuwan da suka shafi al'amuran siyasa na jihar Kano da ma waɗansu abubuwan da ma za mu iya cewa ba su ma shafi harkar siyasa ba inda hali a ciki. Darakta, muna maka barka da zuwa.
Barkanmu dai, Malam Muktar.
A bari fara da wani a kwanan nan mun ga yadda ake ta batutuwa da suka shafi sato kasa katsi ta siyasa a tsakankanin jam'iyyar APC da kuma sauran jam'iyyun adawa. Kuma galibin irin waɗannan abubuwa ana jefo muku ruwa ne, ana kawo muku hari. Mun ga tsohon mataimakin gwamnan Kano ya fito ya ciccike ku akan tallafi da ake bawa mata wanda gwamna yake duk wata kenan. Har ya faɗi waɗansu maganganu, ina fata ka ga wannan.
Na gani.
Me za ka ce dangane da wannan suka da ya muku?
To, assalamu alaikum al'ummar jihar Kano, 'yan uwana mutanen wannan jiha masu albarka. Na farko dai abin takaici ne a ce ka ga babba ɗan shekara 65 zuwa sama ya zauna ya tara yara 'yan yangu-yangu yana zuba musu ƙarya, yana faɗar abin da ba haka ba ne a gaban mutane kawai domin desperation na fafutukar ya ga cewa mutane sun aminta da shi, sun yarda da shi domin su ba shi ƙuri'a. Abin da tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamar Aminu Abdulsalam ya faɗa akan harkar empowerment ba daidai ba ne kuma ba gaskiya ba ne, kuma zan ba da amsa yanzu. Amma na gode wa Allah da yau Allah ya nuna mana a jihar Kano da idonmu da kunnenmu Kwamar Aminu Abdulsalam da bakinsa ya buɗe ya ce a matsayinsa na tsohon mataimakin gwamna. Kai Allah, na gode maka da na ga wannan ranar. Mutumin da tashin farko yake ziga yaransa suke zuwa suna maganganun cewa idan an kafa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, su ne 'yan siyasa, su za su yi mulki, su za su yi gwamnati. Har suke bin mutane suna 'yan karɓe-karɓe da fafutukar ganin cewa an shigar da mutane gwamnati da sauransu. Amma yau sai gashi da kansa, saboda zargin da ya kasa kare kansa cikin makonni 2, ya ɗau takarda da biro ya rubuta cewa ya sallata, ya haƙura da kujerar mataimakin gwamnan karan kanta ma, domin ƙulumbotan da ya ɗaura ya ƙuƙƙulla wajen ganin ya lalata alaƙar Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna bai cimma burinsa ba kuma ba zai taɓa cimma wannan buri ba. Mu dawo kan wannan zargi da ya cewa women empowerment da ake na wata-wata sau biyar aka yi. Na farko dai ya ce a 2024 aka fara, ba haka ba ne. An fara women empowerment tun a 2023, shekarar da aka shigo gwamnati. Kuma wannan empowerment ɗin dama can tun yanda ake yin sa tun lokacin Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ana yin sa ne haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi. Domin mutanen da ake bawa wannan tallafi matan, mata ne da suka fito daga yankunan ƙananan hukumomi 44, kuma na cikin birni ana ba wa mutum 200, na karkara kuma ana ba wa mutum ɗari ɗari. To, an yi wannan abun ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, an yi shi sau da yawa barkatai. Amma akwai watannin da aka tsallake ba a samu an yi ba, wanda ba su da yawa waɗannan watannin. Amma me yasa? Abubuwa ne guda uku. Abu na farko, shi a matsayinsa na tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, shi ne yake ba da matsala wajen ganin cewa ba a gama shirye-shiryen ba da wannan tallafi ba. Sai gwamna ya takura shi, ya matsa shi, Sannan zai kawo proposal ɗin ma, zai kawo memo ɗin da za a ce okay, gashi nan an bada approval, a je a fidda wannan kuɗi a je.
Dama aikin ta ƙarƙashin ofis ɗinsa yake fita?
Saboda aikin ta ƙarƙashin ofis ɗinsa ne. Domin akwai kuɗaɗen ƙananan hukumomi, akwai kuɗaɗen jiha kamar yadda ya faɗa, kuma shi ne yake coordinating shugabannin ƙananan hukumomi ta hannun Algon wajen ganin an kawo beneficiaries ɗin matan da za su amfana wata-wata. To saboda haka shi ne yake yin tafiyar wahainiya akan process ɗin wannan ba da matan. Saboda haka wani har sai watan ya zo ya wuce ba a yi ba. Sai mai girma gwamna ya buɗe wuta ya ce lallai lallai a kawo masa wannan list of beneficiaries ɗin. Ka ji ɗaya? Na biyu, da aka ga takun nasa ya fara lalacewa, sai mai girma gwamna ya kafa kwamiti na musamman wanda ya danka wannan aiki a hannun DG Research and Documentation, ita Nana Asma'u Jibril. Dalilin da yasa aka mayar da wannan abun wajenta shine bayan wancan lankandi da yake yi, ka san shi Allah da ya shi mai lankandi ne, abin minti 3 sai ya awa 6. Da aka ɗauke, sai kuma aka gano cewa ya ba wa wasu 'yan barandansa, wasu marasa kishin Kano, dama suna yadda suke so wajen zaƙulo matan da za a bawa wannan tallafin. Daga cikin irin wannan mutanen kai akwai wanda ya yi family meeting na zuriyarsu, aka ɗauki attendance list ɗin family meeting ɗin zuriyarsu gaba ɗaya aka sa a wata ƙaramar hukuma. Su ne beneficiaries ɗin, 'yan uwansa kawai, da addansa da gwaggonsa da innarsa da waye. Eh, na biyu kenan. Abu na uku kuma, a dai 'yan barandansa, 'yan fadansa lokacin da yake jagorantar wannan abun, su ne wanda suke haɗa baki da wasu sauran mutane. Idan an ba wa mace 50,000, sai a je a bi ta a hanya, ko kuma in ta koma gida ta je ta kawo 20,000 kuɗin ladan ganin ido. Mai girma gwamna ya fito fili ya barranta gwamnatinsa da wannan abun, kuma yawa wannan mata kashedi cewa duk matar da aka bata 50,000 nata ne ta je ta ja jari, kuma ta tabbatar cewa bata ba kowa ko sisi ba. Ka ji abu na uku? Abu na huɗu kuma, da aka zo ana yin wannan abun, sai ya zama waɗanda aka kawo watan shekaran jiya, sai a sake recycling ɗinsu, sai a sake dawo da wannan list ɗin, saboda an riga an tsara ana amfana, ana tara kuɗin fafutukar yin takara. Sai a ringa recycling ɗin waɗannan mutanen, domin shi Kwamar Aminu Abdulsalam tun da ya shigo deputy gwamna shekara 2.5, har Allah ya kawo lokacin da ya rubuta ya gudu da kansa, babu wata kafa da yake amfani da ita ta ƙashin kansa ƙarƙashin irin abubuwan da yake samu a gwamnati domin taimakon mutane. Domin in dai ba wai 'yan gidansa ba, babu wani mutum ƙwaya ɗaya da duk faɗin Kano, ko ɗan uwa ko maƙwabci ko aboki ko amini ko abokin siyasa, da zaka ce yau Kwamar Aminu Abdulsalam ya taɓa maganta masa naira miliyan 1.
Premier Radio. Nagari na kuwa.